Yanzu ga wasu yaran ba sa sana'a, ba sa komai, kawai jira suke Allah ya ɗauki ran mahaifinsu a ba su gado. Da kuma gado, mafi yawa binciken da muka yi ya nuna cewa ba a fiye yin arziki da dukiyar gado ba.
Subhanallah.
Dan da za ka san masu kuɗi da kashina mutum 100, ka bi su ka tattambaye su, ka yi musu interview, za ga 90 daga cikinsu su Allah ya horewa dukiya suka nema daga ƙasa suka yi sama. Ba wai babansu ne ya tara dukiya suka zo.
Eh, suka zo kawo sama ba.
Ai mutum ya samu dukiya ga ta nan a zube, ba shi ya sha wahalar neman ta ba, ba shi ya sha wahalar tara ta ba, bai san yadda aka tara ta ba, minal halal aw minal harami, kawai da ya ganta tili.
Eh. Duk bai sani. Eh.
Kuma sannan ba a yi masa tarbiyyan yadda ake neman dukiya da yadda ake, tunda shi ma neman dukiya da yadda ake kashe ta duk karatu ne.
Ta tattalinta ba. Ƙwarai da gaske.
Ta yaya ka tara ta, ta yaya ka kashe ta, duk ilimi ne. So mutum ba shi da ilimin yadda aka tara ko ba shi da ilimin yadda zai kashe. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal malu salihu lirrajuli salihi, madalla da kuɗi na halal kuma su faɗa hannun mutumin kirki.
Abdul Salih. Na'am. Allahu akbar.
So kaga mutumin kirki ya san ina zai saka su.
Ƙwarai.
Kuɗin halal, mutumin da ya mallake su mutumin kirki, kaga zai sarrafa su inda za su amfane shi a duniya, su amfane shi a lahira.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.